أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunanmu. A ga masu neman ƙarin bayani akan abubuwan da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda suke buƙatar kuma magani da muka haɗa, waɗannan za su tuntube mu a ta WhatsApp ko kuma ta SMS. Muna roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya sa mu gama da duniya lafiya. Matsala ce guda wadda matsala kuma ba za a iya cewa a daina faɗinta ba, ko kuma ya zamanto an daina magana a kanta, domin gidanka akwai ta, gidana akwai ta, gidanku akwai ta, gidansu akwai ta. Wannan ba kowace irin matsala ba ce sai matsala wato ta abin da ya shafi malariyan cizon sauro. Malaria kowa ya sani, a wasu ƙasashen duniya idan aka ce mutum yana da ita, yadda kowa ga ana killace mai corona, haka ke killace mai matsalar malaria, domin muna mu'amala da ruwa, muna mu'amala da wajen ajiye kayayyaki, sannan muna mu'amala da gurin zuba shara, dustbin ko bola, domin yanzu ci gaba ya kawo bola a cikin ɗaki ake tara ta. Bola, kowane ɗaki akwai kwandon bola, bayi akwai kwandon bola. Ya za a yi kuma za a samu sauro ba? A wajen gari ko a wajen gida ko a zauren gida ko a bayan gida ana zuba bola, ya aka ƙare bari a cikin ɗaki. To Allah shi datar da mu, ya sa kuma mu gama lafiya. Kamar yadda muka sani, mun sha ba da magani akan abin da ya shafi zafin zazzaɓi wanda yake taso ma al'umma dangane da abin da ya shafi wato malaria, zazzaɓin cizon sauro. Akwai abubuwa guda biyu zuwa uku wanda za a haɗa a riƙa amfani da shi domin rashin kamuwa da wannan ciwo, ko kuma idan an kamu ba za ta illata mutum har ya kai ga an kai shi ga ƙarin ruwa wasu ko ƙarin jini ba. Ina fatan an fahimta. Domin idan ta kai ga marhalar cewa an je za a ƙara maka ruwa ko za a ƙara maka jini, to abu kuma ya zama abin da ya zama, sai dai a yi addu'ar Allah Subhanahu Wata'ala ya kawo sauƙin lamarin, domin abin ya riga ya ci garkuwar jiki. Irin wannan ne zaka ga ana cewa a yi maza maza a kai shi asibiti, domin in ba a yi sa'a ba jini yakan ƙone a jikin shi, sai ka ga sanadiyar haka an rasa mutum. To waɗannan abubuwa wanda za a haɗa domin ya zamanto an yi amfani da su, sai a kasa kunne da kyau a ji su. E, ba wai sai mun riga mun faɗa ba mutum kuma ya ce, "Malam, ka ce za a haɗa kaza, za a haɗa kaza, da me da menene ma ka ce a haɗa?" Abu biyu ne: ganyen gwaiba sai ruwa. Ganyen gwaiba da kuke gani sai ruwa. Wannan abubuwa na ukun ana iya sa zuma, amma yaya za a haɗa shi? Da farko za a samu ganyen gwaiba Kamar guda biyu kacal, sai a samu ruwa lita 1, sai a tafasa wannan ganyen gwaiba da ruwa. Bayan ya tafasa, sai a sauke a bar shi ya huce. Bacin ya huce, sai a samu wato ƙaramin kofi, sai a riƙa ɗiba wannan ruwa ana sha da safe, sai a ɗibi wannan ƙaramin kofi a sha da rana, sai a ɗibi wannan ruwan kofi a sha da yamma. Ƙarami, ba moɗa da muka sani ta shan shayi, to a ƙaramar bar da ita ƙarami, za a samu ɗan ƙarami daidai. Muna fatar insha Allahu duk gidan da suka riƙe wannan, to insha Allahu rabbi su da malaria sun yi baibai. Amma idan da typhoid, za ka samu ganyen gwanda falli ɗaya, sai a samu ganyen gwaiba ƙwara biyar, sai a haɗa, sai a dafa. In an dafa, a zuba ruwa lita 4, galan 1 kenan, sai a zuba shi a guri da ba zai lalace ba. Duk lokaci sai a riƙa ɗinɗimawa, ana iya sa zuma wannan kaɗan, sai a riƙa sha. Muna fatan za a gwada. Idan an gwada kuma an ga yayi, a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.